Wani ma zai ce an yi sponsoring ɗinka ne an baka kuɗi. Da ke akwai waɗanda ake sponsoring ɗinsu, hatta Masussuka. In wani bai sani ba, na sha faɗa cewa Kirista ne, in ba su sani ba yanzu ya fara bayyana. Haka ne ko ba haka ba? Ah, to ai Ɗan Tatsine ma Kirista ne. Ka tambaye Professor Dauda Ojobi, Kirista ne. Ya ce tura su aka ci su yi karatu tare da shi, su zo su birkita musulunci. Kuma Ɗan Tatsine ya zo ya yi. Wannan ka kowa ya sani. To don haka Masussuka yanzu na ga maganansa. Ai duk wanda baya murna da abin da Adam Ashaka yake yi, da abin da wannan, waye sunansa? Baban Chinedu, ɗan wasan kwaikwayo a da. Duk wanda baya murna da abin da yake yi, wallahi munafiki ne ko ma Kirista ne. Dan duk Kiristocin Arewa ba sa son mai yin irin wannan aikin alkhairi. Kiristocin Arewa ba sa murna da duk wanda yake irin wannan aikin alheri, ba sa murna. Saboda me yasa? Ana jawo Kiristoci da yawa suna musulunta, ba sa murna. Shi ma dole ta masa baƙin ciki. Ƙararrafa ya ce, wannan shine abin da kowa ya kamata ya gane. In dai musulunci ne, addinin Allah ne, ba yau aka fara yaƙansa ba, kuma ba yau da a ƙara yaƙarsa ba, ta fili, ta ɓoye, duk wannan aikin Yahudawa ne. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa da Kirista, Allah ya ce ba za su barka ba har sai ka bi kan tafarkinsu. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Allah ya ce ba za su taɓa gushewa ba suna yaƙar ku, wallahi har sai sun mai da ku kun yi ridda akan addinin ku in kun samu dama. Su mai da ku Yahudawa ko su mai da ku Kirista. Wannan kan aikin su ne. Da haka duk wanda zai je bi Masussuka ya je bi shi, amma ka sani kana bin Kirista ne. An samu a cikin musuluncin nan wani Bayahude a tarihi wanda ya zo ya jima shekara 10 yana jan mutane sallah a matsayinsa na malami mai karantarwa, wanda ya zo ya dinga jan mutane sallah, sai rana guda Allah ya cece shi, ya ce dai musulunta. Ya zo ya ce dai musulunta. Ya bayyana cewa duk jan mutane da ya dinga yi sallah, in ya fito daga gida, ko dai daga kan shadda, ko ya yi fitsari, in kuma a gabanku ne, in ya yi alola na dole ya yi tsarki, to dole ya sa hannunsa ya jijjiga gindin shi ya lalata alolan, kafin nan tukunna ya zo ya ja ku sallah. In ba ku ganinsa kuma sai ya watsa ruwa ya zo ya ja sallah. Duk an samu wannan, amma musuluncin an daina. Yanda ake yakan musulunci, in ba din addinin Allah ba ne da bata nan. Ɗazu wani almajiri na yake gaya min, Masussuka ya ce wai addinin musulunci ma abubuwa da yawa ba daidai ba ne, akwai shakka a cikin musulunci. To ya fara ai, aiki yake yi. Ka taɓa ganin wani malami da aka ce za a yi muƙabala da shi, a ƙure shi, Amnesty ta ɗauko ta kawo masa ɗauki in ban da shi? Ai tare suke. Kai walwalan da Masussuka yake yi, ai kai ma kana da hankali ya kamata ka tambaye sana'arsa ai. Ya kamata ka tambaye sana'arsa. To Allah ya iyar mana da sharrinsu. To abin da nake kiran hankalinmu da shi shine mu yi karatun ta nutsu. Ni na sani wato masu neman shugabanci sun fito a cikin ƙasar nan, suna nan da yawa. Akwai a ADC, ban ma san, ina jin waye na ADC? Atiku ko? To Atiku dai ni na riga na san ya jaraba, ya jaraba, ya jaraba. To Allah ya bashi in alheri ne, in sharri ne kuma Allah ya musanya. Amma kan akwai rikici nan gaba. An fahimta? Kai a karan kanka in ka tambayi ɗan siyasa, 'yan siyasa a yanzu, dambarwan da take cikin wannan harka na zaɓe, wallahi kai ka san akwai danja. Ga kuma Peter Obi. Dala a cikin masallacin nan suwa suke bayan Peter Obi? Ban ga kowa ya ɗaga hannu ba. Na rantse da Allah duk wanda ya ɗaga hannu, na ne mu yi sallah, amma in ka idar haka ne? Ai ko dan abu ɗaya, Peter Obi kan gaskiya ba mu da, baka da ƙuri'ar mu, baka da ƙuri'ar mu, dan ko ɗan sara suka ba zai zaɓi Peter Obi ba. Ba haka ba ne? Ko ɗan sara sukan cikin mu, na tabbata Peter Obi ba dai, bayan da za a yi ɗan shaye-shayen mu wanda kwakwalwansa ya sha wiwi ta ɗan rikice, to ba na jin cewa zai zaɓi Peter Obi, ba na tunanin haka. Allah ya ƙara tura shi can, kai Allah ma ya kashe shi, to ma Allah ya musuluntar da shi, to ko in alheri ne, dan ba abin da za mu yi da Peter Obi. In ka zaɓi Peter Obi, kai ka sani Buhari ne ya cuce mu tun a farko. An yi an yi da Buhari ya raba ƙasan tun yana kan mulkin, yaƙi. To yanzu ga Buhari ya gama mulkin, ya sauka kuma ya mutu. Yanzu kana jin Peter Obi, Inyamuri ɗan Biyafara, ya zo ya hau, kai ma ka san me zai faru. A tenuwan farko ma kai ka san me zai faru. Kuma su sun san me yasa suka turo mana shi. Hatta kiristocinmu na arewa suna bayansa, hijira za su yi su koma can. Da a raba ƙasa mulki na hannun ɗan arewa, da a raba ƙasa mulki na hannunsu, wanne ya kamata? Domin yanzu banki a hannunsu take ko a yanzu, duk wani madafan iko da dukiyar ƙasan zai zama a hannunsu. In suka tashi sai su wawure su talauta ku, duk inda za su yi su kassara ku, su zuba muku 'yan daji, su ɗaure musu gindi, sai su raba ƙasan, sai su bar ku kuna bara. Ba haka ba ne? Kowa ya sani. To gwanda a ce ɗan arewa yana kai aka raba ƙasan. In ka zaɓi Peter Obi, ka nemi inda za ka saka 'ya'yanka, ka nemi inda za ka saka uwarka tsohuwan nan, ka nemi inda za ka saka babanka tsohon nan, ka san yadda za ka yi da rayuwarka. Ka je ka nemi inda za ka je ka yi, don da su haɗa muku mummunan musiba kuma su kwashe dukiyar. Wallahi sai ka gagara zama a gidanka, cikin gari sai ya gagare ka, dajin ma sai ya gagare ka. Kowa ya sani. Na farko arne ne, na biyu kuma maƙiyin arewa ne, na uku maƙiyin musulunci ne, kuma masoyin ɓangarensa ne. Mu ba cire ɗan uwansa da aka yi masa hukuncin rai da rai ba ne damuwarmu, ba raba ƙasan ne damuwarmu ba ne. In da a raba ɗin aka yi adalci, namu ne aka yi, ya yi adalci ya raba ƙasan, ba a wawure aka cuce mu ba, ya fi alheri. Su je su he sun dawo nan sun zo bara. Me ba mu da shi? Ba abin da ba mu da shi. To da haka duk 'yan takarar gashi nan, Almustapha ba ba shi dasi ba, shi kuma Tinubu yanzu Muslim Muslim ticket ɗaya bata mana amfani ba, dama ni ban yi ba. Ta yi mana amfani? In ta maka ka faɗa, babu abin da ta mana. Muslim Muslim ticket bata mana komai ba. Wanda suka yi ta sun yi ta saboda aƙida ne. Ni Atiku na yi, bai san ni ba, ban san shi ba. A ya san ni. A wallahi Atiku ya san ni, na tuna. Eh, dan ya turo min da gaisuwa har sau biyu. Allah, Atiku ya san ni. Yawwa, da haka na san Atiku, Atiku ya san ni. An fahimta? So don haka a nan Muslim Muslim ticket bata mana komai ba, ta hanyar tsaro, ta hanyar komai da amoran rayuwa, ta hanyar shugabanci, bata mana komai ba. Kudu aka yi ta yi. To amma yanzu ya sake.